Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Zaɓen da aka yi baya, yanzu mun ƙaru naturally. Da mai shekara 17 ko 16, yanzu ya zama mai shekara 10 ko 20 ko 20 da wani abu ma. To shi yasa na ga ya zama wajibi in zo hilin nan in gargaɗe ku, in muku nasiha, in roƙe ku, saboda abubuwa sun zo sun taɓarɓare mamu ko ta kowace hanya ka ɗauko, ba inda za ka ji daɗi. Kana cikin gidanka ba daɗi kake ji ba, kana kan hanya ba daɗi kake ji ba, kana kasuwa ba daɗi kake ji ba. Duk inda kake hankalinka ba kwance yake ba. Me ya kawo wannan? Rashin ɗa'a, rashin tsayawa wajen Allah, rashin tawali'u. To shi muka rasa. Mun yi sa'a, in ka kalli tarihin ƙasar nan duka, duk na Najeriya, ba inda muke gurguzunmu irin Najeriya, irin Katsina. Amma duk inda ka ɗauko za ka ga ƙabilu. Mu muna da ƙabilu nan. Sai dai in sun zo, in Ibo ya zo, Ibo ma in ya zo tarar shi muke. In Yoruba ya zo tarar shi muke. Yanzu nan gina akwai Ibo, Ibo ba iyaka. Akwai Yoruba ba iyaka, akwai Katab ba iyaka. Suna nan har da jikoki. Saboda me? Tun lokacin Dikko shi bai da disparity, bai da bambanci. Da ka zo ƙasar shi ka zama ɗan shi, zai taimaka maka. Shi yasa su in ka ji Bagwari ya magana ce shi ai Katsina the most peaceful, ta fi kowane state zama lafiya. Me ya kawo wannan? Dan mun rungume su. Mu kuma muna cewa baƙonka annabinka. Eh, ba wai don ba ruwanmu da addinin shi, ba ruwanmu da inda ya hito, ba ruwanmu da ƙabilancin shi, a'a, mutum ne irin ka. Kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko kahiri ne ka girmama shi. To shi sa muke haka. To amma yanzu lokaci ya yi mun zama wasu iri. Sai kai abin da ka ga dama, ka hidi abin da ka ga dama, ka je inda ka ga dama. Ba daidai ba ne. Kuma kana son Allah ya maka, amma kai ka ƙi yin abin da Allah ya ce. In dai kana son Allah ya ma, to ka yi abin da Allah ya ce. Manzo Allah ya zo da abubuwa iri-iri. Kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, ka bar kaza, in ka kaza ka ce kaza. To ba mu. Ga mun shiga cikin wani hali. Ko wannan insurgency, banditry, shi kaɗai ya ishe mu. Banda shi ga ƙarya, munafinci, hassada, mene ne ga shi nan ya dabaibaye mu. Wai ba ka zama sai ka yi ƙarya, ba ka samu sai ka zama kana da munafinci, ka iya ƙulle-ƙulle. Eh, manzo ya ce a yanka munafiki mai zuwa ya haɗa wannan mutum da wannan mutum, an ce a yanka shi. Jinin shi ya halatta. To wannan na yi ɗan muku. To irin wannan abubuwan sai ka zama kana da zarumtaka, kana son mutanenka, ka kula da mutanenka, kana tanka musu inda lokacin da ya kamata ka tanka musu. To lokaci ya zo na ga ya kamata in zo wannan hili in tanka muku. Ku yi ƙoƙari duk abin da kuke, duk abin da kuke, ku je ku yi wannan rajista. Ba wai zaɓe ba, kamar ci siyasa. Siyasa za ta, siyasa nawa muka yi? Soja nawa muka gani? Duk sun zama tarihi. To wannan ma tarihin za ta zo. A'a, abin da muke so mu kawo kanmu, ai an ɗaga takarda, a Katsina ta fi kaza yawa, Katsina ta fi kaza yawa. Mu haka muke so. Amma a ɗaga mu a ce ai mu ne na ƙarshe. In an tashi ɗauni, in za a baka naira 100, za a ce a'a, ina, ai naira 50 za a baka. Saboda ba kai yawan wane ba. Shi ne manufa. Ba sai ka samu kaso mai yawa ba. Za ka je kai kwalbati, za ka je kai lantarki, za ka je kai hanyoyi. Eh? Sai kana da kuɗi. Don ba ka da kuɗi fa, kuma kai ka ja.
In ka je ƙasashen waje, Turawa da wannan suke aiki. A wannan yayi, wannan yawa, wannan unguwanni ma, unguwa kaza ta yi yawa, saboda haka a kai mata kaza. Unguwa kaza ba ta kai yawan kaza ba, a'a, to wannan ba su zo nan ba sai sun kai. Sai a kai muku a ɗanɗan muku. In ku kuna da yawa sai a kai muku duk abin da kuke so. To shine nake so ku fahimta, ba siyasa ba ce, a'a, yaƙi ne. Yaƙi ne ya taso kuma dole mu yi shi don kare mutuncinmu. Lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka ɗauki takobi ka tsare mutuncinka. To yanzu biro za ka ɗauko tek ka sa, ba takobi ba. Simple arithmetic. We have everything. Amma mun ƙiya. Don me? Son zuciya, hassada, munahinci. In muna da wannan, wallahi duk da muka yi mu gyara kanmu ba mu gyara ba. Wallahi sai mun ba su. Wani ban san shi don me? Sai haka nan. Haka nan ka ƙi mutum. Eh? Haka nan ka ƙi mutum. Ko kuwa a'a, ka ga sarkin dawa da riga mai kyau. Wallahi in ka ji ranka ya ɓaci, ka je ka ta istighfari. Baka da imani. Ka hasada ta shige ka. Da ka ga mutum da mota mai kyau ko gida mai kyau ko ka ji ya samu wani muƙami, ka ji ranka ya sosu, to ka je ka ta istighfari. Wallahi addinin ka bai cika ba. Kana da hasada. Mai hasada ko Manzo Allah ya ce wannan sigar ladan shi ba ta wuce wannan sigar. Ko ya sallah, ko ya azumi, ko ya zakka, ko shi ya sani. Ba ta da kyau, ita ke kashe mu. Kuma ya ce ya yi son mai son mutum. Subhanahu wa ta'ala yana ce yana son mutum mai son ɗan uwan shi, yana son mutum mai taimaka ma ɗan uwan shi. Ya ƙi mutum mai ƙin mutum, ya ƙi mutum mai cuta ma mutum. To mu ake muke nan, wai baka da wani abu sai kawai ka tasan ma mutum. Yana zanne ba bai san ka ba, kawai ko ka mai ƙarya ko ka kashe shi ma, ka sace mai kaya ko ka sace mai mata. To tun muna hange, muna hange abubuwa muna cin gane ya zo cikin gidanmu. Saboda mun ƙi tsaya wajen Allah. To irin wannan abubuwan gwamnati in ta zo ta ce a yi, ba wai don ta cuta muku ba, a'a, ta gyara ku, ta gyara ku, ku zama mutane. Shi muke so. Magana ta in ta zo, kowa sai shugaban ƙasa kwanan nan yanzu ba abin da bai faɗi mishi. Bayan kun sa cikin talabijin da rediyo da su wane ne, kowa ya ji. To duk da haka ba nan za ku tsaya ba. Kuna cikin, ko akwai ƙungiyoyi da yawa suna. Ina da duk na san su, duk ƙungiyoyin da ke zama suna hira. Gindin ice, ina da to irin waɗannan wanda ku je ku jefa waɗannan maganganu.
Haske ya billo,